أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da labarinmu akan tarihin magabata. A darasin da ya gabata mun ji harkon labarinmu na Ummu Sulaim, wato mamar Anas dan Malik, wanda shine abin da muka fara a wancan lokacin. Mun kai daidai lokacin da aka yi bayanin cewa wato Ummu Sulaim tana ƙoƙarin wato ta tarbiyyantar da ɗanta Anas ɗan Malik tun lokacin tun yana ƙarami, wato akan ya taso bisa ga turba ta addini, ya taso wato musulmi na gari. Bayan ta musulunta, shi kuma mijinta bai musulunta ba, wato wannan Malik, sai yake wato jayayya shi da ita akan ganin wato za ta sa ɗan shi ya taso bisa ga turba ta musulunci. Akan wannan sai suka riƙa saɓani, wanda ana nan cikin wannan lokaci wanda muka ce dama musulmi, wato musulma mace ba za ta zauna da wanda ba musulmi ba, idan ya zama yana kafiri ita musulma ba za su zauna ba. To amma a harkar lokaci ba a riga aka kawo wannan hukunci aka sabkar da shi ba. To kamin a kai ga wannan hukuncin na cewa musulma ba za ta zauna ƙarƙashin kafiri ba, kuma sai ya zamo shi ya mutu, wato shi Malik ɗin muka ce ya yi wata taya a ƙasar Sham, wanda ya haɗu da wani maƙiyin shi can suka yi wato haɗa shi da shi ya kashe shi. To sai Malik yake gaya ma ɗaliban shi cewa ana nan ana nan, wato bayan Ummu Sulaim ta ɗauki lokaci na idda da ta yi da sauransu, sai kuma ta kai lokacin da yanzu kuma wato za a nemi aurenta. Wanda ya zo neman aurenta shine ana kiran shi Abu Talha, wato wanda ta aura a matsayin miji na biyu bayan shi wancan wanda ake kiran shi Malik kin. To Abu Talha ya zo neman auren Ummu Sulaim, amma a lokacin shi bai musulunta ba, yana nan a matsayin shi na wanda ba musulmi ba. Tana wato zawarci cewa ta mijinta ya rasu, yanzu kuma wato ta ƙara idda, sai Abu Talha ya ga yana buƙata ya zo ya nemi aurenta kenan. To sai dai shi bai musulunta ba, kamar da muka ce Abu Talha a wannan lokaci, wato wanda dalilin auren shi da ita shine zamo wato dalilin shi na musulunta. Da haka sai ta ce mishi, lalle kamar ka ba a mai da neman auren shi. Abu Talha, ka zo neman aure na, ba zan ce ba na son ka ba, ina son a aure ka kuwa, saboda miji kamar ka babu wadda za ta ce ta same shi kuma ta bar shi. Sai dai ta ce ni musulma ce, kai kuma ba musulmi ba, kana kafiri, don haka ba zai yi ba aure tsakanin wanda an musulma da wanda a kafiri namiji. Da shi namiji ne a wato musulmi, ita kafira, kaga zai iya yi wato, amma ita ce a musulma shi kafiri, ta ce da haka ba za ta so yi aure ba kenan. To abu Talha yana son aurenta kuwa, da haka sai ta sa mishi sharaɗin cewa idan zai aure ta to ya musulunta, wannan musuluncin nashi shine zamo sadakin ta ita da shi, sai zamo ba sai ya biya sadaki ba. Da haka Allah cikin ikon shi ya ba Abu Talha wato ya haskaka mishi zuciyar shi da imani, ya karɓi musulunci, ya yarda ya bi addinin musulunci. Abu Talha ya musulunta. Ta ce idan ka musulunta ba zan nemi ma sadaki a wajenka ba, wannan shine sadaki na ni da kai. Da haka da Allah ya sanya imani a zuciyar shi ya musulunta, ya zo ya kalma shahada a wurin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya yi imani, sai ta aure shi, wato sai zama wannan shine sadakin ta tsakaninta da Abu Talha. Sai Malam yake cewa haka dai aka samu wannan aure shine aure mahi girma a tarihi kuma mahi sauƙi, sadaki mahi girma, yani ba ya sadakin da ya kai tsadar sadakin Ummu Sulaimu ba, saboda ita ba kuɗi ba ne aka biya, musulunci ne, mutum ne ya musulunta ta aure shi dalilin wannan. Ka ku ga ba abin da ya kai girman kalmar shahada a duniya da lahira, ta yi komi nauyi, ta yi komi girma. To kalmar shahada ce ta zamo sadakin Abu Talha da Ummu Sulaim. Shi yasa Malam ya ce wannan shine sadaki mahi girma a tarihi wanda aka samu, kuma mahi sauƙi, ba wahala ga wanda Allah ba iko, wanda Allah sai imani a zuciyar shi, kalmar shahada ɗan lokaci kaɗan sai faɗa. To kaga sai yayi kalmar shahada, Allah sa imani a zuciyar shi, ya musulunta, ya karɓi addini, sai ta aure shi. To yana daga cikin abin da ake ba da labari na zarumta Ummu Sulaim, kasancewa ta mace zaruma mai ƙoƙari, mai wato kishin addini.
Ta kasance a lokacin da aka yi yaƙi na Hunain, yaƙin da aka yi na Hunain, wato ta kasance tana shayar da mutane ruwa wanda suke ƙishirwa ta dame su, tana taimaka musu ta ba su ruwa, wanda suka samu rauni tana musu magani. Kamar ka ce wata mumarrida ce, abin da ake kira irin nurse take ko mece ce nurse, kamar nurse ce wato ita a cikin hilin yaƙi tana kula da marar lahiya, tana ba su magani. To wannan shine abin da ta kasance tana Ummu Sulaim. Wato ana yaƙi, duk wanda aka ji mishi rauni sai ta taimaka mai ta mishi wato magani. Duk wanda suke da rauni tana musu magani, sannan tana shayar da mutane ruwa cikin halin yaƙi na wannan lokaci a ranar da aka yi wato yau Hunain kenan. Ta kasance a lokacin kuma da take wato wannan aiki tana da ciki na wato wanda ake kiran shi Abdullahi dan wato Abu Talha, wato ɗanta da ta samu tsakaninta da wannan miji na biyu da ta aura wanda ake kiran shi Abdullahi. To tana da cikin shi ne a lokacin da aka yi yaƙin Hunain. Ta zo tana taimaka mutane, tana ba su wato kula, tana kula kiwon lahiya kenan. Da haka har ma Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya gane ta tana ɗaure da abin da ake kiran shi kamar irin zaka ga wata wuƙa da ake ɗaurewa ga ƙugu haka, ana kiran shi abin nan gashi nan irin wuƙan nan galibi za ka samu masu amfani da ita kamar mutanen ƙasar Yaman, wanda ya saba ganin 'yan ƙasar Yaman yakan gansu da abu ga ƙugu sun ɗauro abin nan. Su 'yan ƙasar Yaman kusa al'ada su ce suna ɗaura wuƙa ga ƙugu suna yawo da ita. To kamar irin wannan ta ɗauro ta ga ƙugu tana tahe da ita, sai Annabi yake tambayar ta menene kuma wannan take ɗaure da shi. Sai ta ce ai tana ɗaure da wannan wuƙan ne ko da wani kafiri ya yi ƙoƙarin zuwa ya kawo mata hari sai ta soke shi da ita. Wato zaruma ce, ba ta da tsoro, ko kafiri ya ƙoƙarin kawo mata hari za ta soke shi da ita. Da haka ana cikin wannan yaƙin tana ɗauke da cikin wannan Abdullahi ɗan shi Abu Talha, kuma tana taimaka ma masu rauni da kuma wato tana ba su ruwa su sha kenan. Ana cikin yanayi tana kawo gudunmuwa. To haka ta kasance wato ita Ummu Sulaim a wannan lokaci. To sai mala yake cewa ga labari kuma a dangance da kasancewa ta mace mai haƙuri. Wani labari ya taɓa faruwa mai ban mamaki game da Ummu Sulaim, wato wanda yake nuni da ƙarfin imaninta da kuma haƙurinta akan jarabawa da Allah ya jarabce ta da ita. Ta kasance wato wani lokaci wannan ɗan da take ɗauke da shi na ciki a lokacin da aka yaƙi Hunain, bayan yaƙi da wasu lokuta ta samu ta aihu. Wannan ɗan da ta aihuwa kuma sai Allah ya jarabe shi da rashin lahiya, shine wato ya kamu da rashin lahiya wanda ta zamo dalilin ma'ajalin shi. To haka ana jiya wannan yaro har ya zo dai ya rasu. To mijinta Abu Talha ya hita baya nan, ko ya ta aiki ko ta wurin sana'a shi, almuhimmu baya gidan. Ko da ya dawo da ya rasu. Ummu Sulaim a madadin ta sanar da shi ɗaya rasu a wannan lokaci sai ta yi wani tsari, ta ce ma mutane kawai wanda ya sanar da shi wato ɗan shi ya rasu za ta gaya mishi da kanta. Da haka kamin Abu Talha ya zaka ta shirya, ta yi wanka, ta yi ado, ta yi kwalliya, wato ta kawo mishi abinci, ta duk adon da ya kamata wato ta yi, irin adon da mace take ma mijinta kenan, wato ta yi kwalliya kenan sosai. Da haka Abu Talha da ya zaka sai tambayi Ummu Sulaim me ke labarin yaro, wani hali yake ciki, tunda ya bar shi ya san bai da lahiya. Sai ta ce ai ya samu natsuwa. Ta mishi abin da ake kiran shi kinaya, kamar yanzu kaga mutum ya rasu sai a ce ya samu natsuwa, ya samu hutawa, kaga saboda bai motsi bai wani abu. To shi Abu Talha sai fahimci kawai yaron ya kwana take ne, shi kuma yaro ya rasu deja. Sai ta ce ai ya samu natsuwa, shi kuma bai fahimci yaro ya mutu ba. Don haka sai ɗauka yana nan kwana shiki, ta kawo mai abinci, ta kawo mishi abin kulawa da sha da komi. Haka dai wato Abu Talha ci abinci, ya sha abun sha, ya samu ya huta, wato har suka yi wato saduwa ta aure a wannan daren. Bata gaya mishi ba sai ba haya ta yi zuwa asuba, sai ta ce mishi yanzu idan wasu mutane suka baka aro kayansu, sai suka zo suka amshi kayansu suka ce suna so, zaka ba su ko ba zaka ba su? Bai ce a zan ba su kayansu, mai kaya baka aro ai yan nema sai ka bashi. Sai ta ce ka nemi lada ɗanka, ɗanka ya rasu. Sai ta sanar da shi mutuwar ɗan shi bayan wato abin da ya faru tsakaninta da shi. To da haka sai Abu Talha ya hasala akan wannan. Da haka darasi na gaba sai mu kawo labari.